لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje ba tare da mun ɓata lokaci ba, za mu ja hankali akan abin da ya shafi wato rayuwarmu ta duniya da kuma abin da muka fuskanta na lahira. Kasancewan galibi za a yi wa'azin mata ana taɓo abin da ya shafi matan ne, to ni kuma sai in so in taɓo abin da ya shafi maza da mata gaba ɗaya. Domin duk abin da ya shafi mazan ya shafi mata, kuma suna da buƙatar su ma su san shi. Sannan daga nan za mu amsa tambayoyi. Mun san cewa mata suna da tambayoyi fiye da maza, to ni ina ba wa tambayoyi muhimmanci. Da farko dai mu sani Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce mu, ya kawo mu wannan duniya na ɗan lokaci ne wanda za mu tafi mu bata. Mun zo ne mu yi aiki, mu koma lahira, mu girbi abin da muka shuka, ko mu ci moriyan wannan aikin namu da muka zo yinsa a nan duniya. Allah ta'ala ya halicce mu don mu bauta masa, don mu kaɗaita shi da ibada, kuma mu ji tsoronsa, mu yi abin da yake so, mu bar abin da baya so. Kenan jarrabawa ce Allah ta'ala ya yi mana, ya aiko mu a nan duniya, domin ya ga cewa za mu yi abin da zai mai da mu gidanmu da muka fito na aljanna, ko kuma wani abu daban za mu yi mu tafi ɗaya gidan wanda shi ita ce wutar jahannama wa iyazu billah. Ubangiji Subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam, ya halicci Hawwa'u, kuma ya ajiye su a gidan aljanna. To da dukkaninmu ba don sun fito ba, da dukkaninmu a aljanna za a halicce mu a haife mu. To sai shaiɗan ya zo ya dinga yaudaransa saboda ya wahalar da ‘ya'yansa, ya wahalar da Annabi Adam da Hawwa'u da kuma ‘ya'yansu. Ya dinga musu makirci, yana ta roɗansu har suka yi abin da Ubangiji ta'ala ya yi musu doka a aljanna kada su yi, ita ce wata ‘yar itaciya da Allah ta'ala ya hana su ci. Wanda duk kayan aljanna ni'imomi ne manya-manya, an halatta musu su ci, amma aka ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kar ku kusanci wannan itacen, in kun ci za ku kasance masu sabon Allah. Da kuma shaidan ya zo ya ruɗe su, ya ce abin da ya sa aka ce kada ku ci wannan itaciyan domin kar ku zama sarakuna kuma kada ku dawwama a aljanna. In kun ci za ku zama masu mulki kuma za ku dawwama abin nan a aljanna. Shikenan sai suka ci, daga nan Ubangiji ta'ala ya saukar da su ƙasa. Wannan shine wahala na farko wanda Allah ta'ala ya kaddara mana shi da sababin makirci irin na shaidan wanda ya wa babanmu Annabi Adam, har ya sa muka fito duniya muka dinga haɗuwa da matsaloli daban-daban, da zafi da sanyi, da wahalan neman abinci, da wahala na ibada, da fitintinu kala-kala, da kuma wani bai zai hai wannan jarabawan ba. Akwai inda ba za su koma wannan gidan ba, wani gidan daban za su yi. To har abada mu dinga tunatar da kanmu cewa akwai wani babban al'amari a gabanmu, shine tashin alƙiyama. Kuma duniyan nan ba mun zo mu huta ba ne ko mu miƙe ƙafa ko kuma mu yi nishaɗi kawai mu tafi. A'a, kullum ana son a zuciyar mutum ya zama yana tina Allah, yana tina umarnin da Allah ta'ala ya bashi da kuma abin da Allah ta'ala ya hana shi, domin akwai sakamako a can gaba. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata, ma'ana akwai ranar hisabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi a Makka, abin da ya fara gaya wa mutanensa ya ce wallahi innakum latamutuna kama tanamun wa latub'athunna kama tastayqizun wa innaha imma aljannatu abadan aw an-naru abada. Yace wallahi za ku mutu kamar yadda kuke.
Za a tashe ku kamar yadda kuke farkawa daga bacci. Kuma idan an je lahira, ko dai ta zama aljanna har abada, ko kuma wutar jahannama har abada. To idan mutum yana da hankali, ba zai zaɓa wa kansa wuta ba, zai zaɓa wa kansa aljanna. Abin da zai kai mu aljanna shine mu yi abin da Allah ta'ala yake so, mu bar abin da baya so. Abin da zai kai mutum wuta shine yayi abin da Allah yake ki, ya ƙi yin kuma abin da Allah yake so. Wannan shine rayuwar musulmi har abada, yana binciken me Allah yake son a masa na masa, me baya son a masa kuma na kauce masa. Wannan ya sa wannan a ransa shine zai taimake shi rayuwarsa ta zama kaffa kaffa. Ya fahimci cewa duniyan nan ba a zo zama ba, ba a zo dawwama ba, an zo ne a wuce. Domin mun taho daga wata tafiya, ba mu san ma daga ina muke ba. Kafin mu zo duniyan nan an yi dubunnan shekaru ana rayuwa. To a ina muke a wannan lokacin? Mu ba a duniya ba, ba a lahira ba, muna alamul ghaib, wani wuri wanda ba mu san ma me ba, ko muna babu. Amma Allah ta'ala zai halicce mu, za mu rayu a nan wani ɗan lokaci, amma akwai inda za mu koma wanda kuma ita kuma rayuwa ce ta dindindin har abada, babu ranar da za a fita. Wanda suke da hankali suka gane, to sai ba za su ɗauki wannan rayuwan wurin zama ba, za su lallaɓa ta domin su gyara rayuwarsu wanda take ta har abada ta dindindin, ita ce rayuwar lahira. Wani yana cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Daga cikin bayin Allah akwai waɗanda suke masu hankali, waɗanda suke masu tunani, masu zurfin tunani, suka gane duniya ba wurin zama ba ne, lahira ce wurin zama. Sai suka mai da duniyan gaba ɗayanta kaman kogi ne, kuma kai matafi ne, kana son ka tsallaka wannan kogin kai gaba. Sai suka ce to duniya kaman kogi ne, sai suka ce to mu nemi gada wanda za mu shimfiɗa kan kogin nan mu haura mu tafi inda za mu je, shine lahira. Sai suka ce to kyawawan ayyuka su ne wannan gada ne. Idan baka da kyakkyawan aiki da zai ƙetarar da kai, to za ka faɗa a cikin kogin. Kamar siraɗi ne. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Kowa zai gangara ta wutar jahannama kafin ya je abin nan makomarsa. Wannan tabbas ne, babu makawa, mana kowa sai ya bi ta kan siraɗi. Sannan wayanda suka ji tsoron Allah suka riƙe addini yadda ya kamata, to su ne masu haurawa su gangara su je su tafi aljanna. Amma waɗanda ba su riƙe addinin ba suka yi wasa da shi, to su kuma za su gangara daga kan siraɗi, za su tafi wutar jahannama. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutane akwai mai wuce siraɗi kamar ƙittawan ido. Ƙittawan ido shi fi komi sauri a duniya. Ba za ka san ma idon ya ƙetta, zai ƙetta amma kana ganin abin da kake kallo. To wani ayyukansa sun kai ga haka, kawai kan yi ankara ma sai ji shi ya haye siraɗi ya tafi aljanna. Wannan ayyukansa sun yi kyau. Akwai wanda kaman walƙiya, walƙiya tana ɗan jira kaɗan, tana ɗan daɗewa ɗan kaɗan. Wani kaman tafiyar ingarman doki mai sukuwa, wani kaman tafiyar mutum, wani da ja da gindi da ƙirje zai iya hayewa bayan ya kukkuje, tunda siraɗin yana nan kaman abin nan reza ne a samar wutan jahannama. Saboda haka zai kukkuje saboda ayyukansa munana ne, amma dai yana da imani. Wani kuma ƙugiyoyin jahannama za su dinga kartansa, za su dinga kartan. In sun cafko shi za su zo, za su jawo shi ne su jefa shi cikin wutan jahannama, ba zai kai labari ba. Saboda me? Saboda munanan ayyukansa. To Ubangiji ta'ala ya ce za mu tseratar da waɗanda suka ji tsoron Allah, ba za su faɗa wutar jahannama daga saman siraɗi, sai dai waɗanda suka zalunci kawunansu ba su ji tsoron Allah ba, to su kuma za su durƙusa a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To haka nan duniya, idan baka mai da hankali ba za ta burma da kai. Shine ma'ana ka zo ka ɗauka ka zo rayuwa ne baka da wani addini. Ki addini ki bai dame ki ba, rayuwar duniya kawai da ƙyalli-ƙyalli da son a sani shine ya dame ki. To duniya za ta burma da ke, sai kin je lahira ki ga a sai ba abin da kika yi. Amma idan mutum ya tsaya tsaf ya fahimci menene ma duniyan, ba wani abu ba ne.
Wani ɗan lokaci ne wanda bai taka kara ya karya ba. Ala innama dunya kamanzili rakibin anaku ashiyan thumma fi subhi rahilu. Mutuwa kaman kaɗan sauka ne, kana tafiya sai yamma tai ka gaji da tafiya, sai kaɗan sauka kaɗan yi rumrumi, ma'ana kaɗan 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 yi bacci kaɗan ka huta, sai ka kama hanya ka tafi. To haka ma haka duniya take. Ko kuma kamar mafarki ne, mutum ya yi mafarki ya je Makka, gashi ya yi tawafi ya yi kaza, sai ya farka. Kun ga ba abu ne wanda yake na tabbas ba. To haka duniya take. To amma mutum ba zai gane ba ne sai ya mutu. Annasu niyamun wa idza matu tabahu. Mutane bacci suke, sai sun mutu tukunna za su farka. Saboda haka sai ka mutu sai ka gane cewa a sai ha wannan rayuwan a sai kamar mafarki ne, ba komai bace rayuwar duniya. To me ya kamata ka yi? Menene aka kawo ni duniya saboda shi? Amma wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu, wa qad khuliqu li amrin law ra'athu uyunu qulubihim tahu wa hamu, mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbiqun wa ahwalun izam. Yace wallahi da mutane sun san abin da aka halice su saboda shi, da ba za su kwanta su yi bacci ba. Yace mutuwa, zaman kabari, tashin alkiyama, aibantawa a ce wane dan wane kai kaza, wance yar wane kin yi kaza, kin yi kaza, a gaban jama'a dinga tona mutum, a dinga tona mutum asiri. Amma duka wannan mutane kaman bacci suke yi, sai sun mutu tukunna sannan wato ainihin da su farka. To irin wani abubuwan mutum da ya sa su a ransa. Abdullahi bin Rawaha lokacin da za a tafi yaƙin Mu'ta, aka ce Zaid bin Harisa ya riƙe tuta, idan an kashe shi Ja'far ya karɓa, Ja'far Tayyar, Ja'far bin Abi Talib. Manzo sama ya ce in an kashe shi Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta. Sai ya ce in an kashe Abdullahi bin Rawaha wani daga cikin ku ya karɓa, sai bai ayyana kowa ba. Mutum uku nan sun tabbata ba za su dawo ba in sun tafi. Abdullahi bin Rawaha sai fashe da kuka, ya kama kuka. Sabai suka ce ka ji matsoraci, wai yana tsoron mutuwa, yana tsoron shahada. Ayo to me na kuka don an ce zaka mutu? To da sabai jarumai ne, ba sa tsoron mutuwa a fagen fama. Sai ce wallahi ba ina kuka ba ne saboda tsoron mutuwa, sai dai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wata aya, yana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Yace kowa sai ya gangara ta wutan jahannama, kuma tabbas ne Allah ya hukunta hakan ne. Masu tsoron Allah su haye, wanda suka zalunci kansu kuma su burma cikin wutan jahannama ne. Sai ya ce to wannan ayan ita na tina kawai, kuma ya ce wallahi la adari ba'da al-wurudi kaifa sudur. Yace wallahi ban sani ba idan na gangaren nan wutar jahannama zan haye ko ba zan haye ba. Wannan shine yasa nake kuka. To irin wayannan abubuwan su ne mutum da ya sa a ransa, ya duba laifuffukansa, me kike yi na sabawa Allah ta'ala, me kike yi na sabawa mijinki, me kike yi na zalunci da cutarwa da hassada wa kishiyarki, ki sani Allah zai kama ki da wannan. Me kike yi na zalunta abokanin mu'amala da cin amana da sauransu. To wannan abu sai ɗaga miki hankali, sai ki tuba ki koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya sa ki kuka, alayka bi raf'i sautika bil buka'i ala ma kunta fihi min awijaji. Duniya ba a zo don dariya ba, ba a zo domin kawai a yi ɗan yi nishaɗi, mutum kawai koyaushe kamar yana gidan biki. Duniya ba a yi ta don haka ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ne yake cewa sahabbai, ya ce wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la bakaitum kathiran wa la dhahiktum qalilan. Yace da kun san abun da na sani, wallahi da kun yi dariya dan kaɗan, kun yi kuka mai yawa, da kun san me na sani. Yace addati sama'u fa huqa laha an ta'idda ma fiha mawdi'u arba'i asabi'in illa fihi malakun sajid. Sama ta yi ƙara, ya cancanta ta yi ƙara, ba inda zaka sa yatsunka guda huɗu face akwai mala'iku suna sujjada a wajen suna bautan Allah. Sama a cike take da masu bautan Allah. Duniya kuma a cike take da mutane masu harkoki, wannan yayi can, wannan yayi can, wannan yayi can. Kuma an halicce mu saboda me? Saboda ibada din, domin mu bauta wa Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ya ga musu lamarin lahira, sabai suka rufe kansu suka kama kuka, sai gurnanin kuka kawai ake ci, tsoron Allah ya shige su. To haka ake buƙatar mutum ya zamana yana bainal khawfi war raja, yana tsakanin tsoron azabar Allah da kuma tamanin rahamar Ubangiji subhanahu wataala.
Zunubin da kike yi da sabon Allah da kike yi shi zai sa ki ji tsoron kada Allah ya azabtar da ke. Wannan zai gyara miki halayen ki, zai sa ki tuba zuwa ga Allah. Ibadan da kike yi, salloli da nafilfili da sadaka da kyauta da kike yi, shine zai sa ki tammani rahamar Allah subhanahu wataala. Dukkanin wannan kuma a nan duniya ba a ganewa, sai an je lahira. Ba a ba da sakamakon ibada a nan duniya. Ba wai za a kama mutum da laifuffukansa gaba ɗaya ba ne a nan duniya, bare ya ce a in ya shiga wahala ya san cewa sabon Allahnsa ne, shikenan an jarrabe shi ya wuce, ko kuma zai samu wani jin daɗi na sakamakon ayyukansa da yake na alkhairi. A'a, sai an je lahira ne. Duk mai tamanin ibadan da yake za a saka masa a nan duniya ne, to yayi wauta, kuma yayi aikin don duniya ne kenan, ba don lahira ba. To wannan aikin da yake jiran mu na lahira ya kusan zuwa. Ubangiji ta'ala yana cewa ata amrullahi fala tastajilu. Al'amarin Allah ya zo, kar ku yi gaggawansa. Ma'ana alkiyama ta kusan tashi. Allah ta'ala ce ta zo nan saboda ai kullu atin qarib, duk abu mai zuwa kusa nan zai zo. Saboda haka mutum ya kaddara ma kamar duniyan za ta tashi. Shi yasa manzo sama ce wa idza amsayta fala tantaziril masa fala tantaziril sabaha wa idza asbata fala tantaziril masa. Idan gari ya waye maka, kar kai tamanin zaka kai yamma. Idan yamma tai, kar kai tamanin zaka wayi gari. Saboda me? Saboda ya zama kana cikin shiri ko da yaushe, kana cikin shiri na mutuwa. Wa khudh li sihhatika limaradika. In baka da lafiya, ka dinga dage da aiki, domin wata ran mutum zai rashin lafiya. In kana raye, kai ta ibada, kai ta ibada, domin wata ran zaka mutu. Akwai ran da za a ce babu kai. Saboda haka sai mutum ya dinga kaddara irin wannan domin halayensa su gyaru, ya zama mumini bawan Allah. Ubangiji ta'ala ya cewa iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Alqiyama ta kusan tashi saboda wata ya tsage. Kenan alƙiyaman nan tun lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi ta kusan tashi. Wani ma a nan lokacin ma wasu ba sa tamanin za ta kai war haka, cewa za a yi shekara 1400 har da 45 ko da shida a ce alƙiyama ba ta tashi ba, ba a tamani a wannan lokaci. Don manzon Allah sallallahu ya ce bu'istu ana wasa'ata ka hate, ni da tashin alƙiyama an aiko ni kamar haka, ya nuna doguwar yatsansa da yatsan nuni, dan tazaran dan kaɗan ne. Kenan alaman tashi alƙiyama aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma a zamanin manzon Allah ne yana Makka wata ya tsage guda biyu. Manzon Ubangiji ta lace to alƙiyama ta kusan tashi, kowa ya shiri. Suka abin nan kafirai suka samu manzon Allah sallallahu suka ce su ba za su imani ba sai an tsaga musu wata. Dan daren 14 ya tsage biyu lokacin da ya gama cikan haskensa. Manzon Allah sallallahu yayi addu'a, watan nan ya tsage biyu, ɗaya ɓangaren ya faɗi a wani dutse, ɗaya ɓangaren ya faɗi a ɗaya dutse. Shikenan kuma mu'jiza ta bayyana. Maimakon su imani sai suka ce wannan tsafi ne. Wani daga cikin su ya ce to amma mu bari mutanen ƙauye su shigo, mutanen gefen Makka. Idan sun ga wannan abu to ba tsafi ba ne. In kuma mu kaɗai muka gani to rufa ido ne, don rufa ido dama na kusa da kai ne zai gani, na nesa ba zai gani. Mutanen ƙauyuka suka shigo, kowa sai ya ce jiya da daddare wata ya tsage, wata ya tsage. To sai suka ce sihirun mustamir, wannan tsafi ne mai zarcewa, ya wuce irin wanda aka saba da shi. Saboda mai? Saboda taurin kai kasu yi imani. To tun a lokacin alamu suke bayyana na tashin alkiyama har zuwa yanzu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce idza dhi'at al-amana fantazir sa'a. Idan aka ci amana, ku saurari alkiyama za ta tashi. Sabai suka ce menene cin amana? Sai ce idza usida al-amru ila ghairi ali. Idan aka danganta shugabanci ga wanda bai cancanta ba, mutumin da bai cancanci ya zama shugaba bai zama shugaba, to alama alkiyama za ta tashi. To wannan kan ya daɗe da bayyana tun a can baya, shekara 1000 da ta wuce. Azzalumai suka fara shugabanci, jahilai suka fara shugabanci, wanda ba ruwansu da addini suka fara shugabanci. Manzala sa suna da ya tafi ya bar duniya, sanda aka duba wanda ya fi kowa imani sai aka ba shi khalifanci, shine Abubakar. Sai aka duba wa ake bin sa, sai na Umar, su ne manyan abokanin manzala sa suna. Wa mai bin sa Usman, wa mai bin sa Aliyu. Haka abubuwa suke tafiya har abin ya zo ya taɓarɓare cewa waɗanda ma ba su da addini suna shugabanci, azzalumai suna yin shugabanci, jahilai wanda ba su san rayuwa ba, ba su san addini ba, suna iya yin shugabanci. To tun daga lokacin wayannan alamu na tashi alkiyama suka wato ainihin suka bayyana. To shugabanci ko Shine tushen rayuwar ɗan adam. Idan ba shugabanci mai kyau, rayuwar ba za ta yi kyau ba, shi yasa ake shan wahala. Yanzu duk wanda suke shugabanta mu ba wanda suka cancanta ba ne, ba masu rahama ba ne, ba masu tausayi ba ne, ba adalai ba ne, ba masu ilimi ba ne, ba masu addini ba ne. Kansu suka sani da su da jama'arsu, shi yasa ake shan wahala. La yasluhu nasu fawdan la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu. Mutane ba sa iya gyaruwa in ba shugabanci, kuma babu shugabanci idan wato jahilai aka ce su ne shugabanni ko inda ba su da addini. Da can ana kokawa cewa bayi wa'inda da bayi ne aka yanta su, yanzu sun zama shugabanni. To a lokacin masu dama dama ne, suna da ilimi, suna da addini, amma duk da haka abun aibi ne, har ana zagin su. Kuma manzo sun ya faɗa alama ne na tashin alkiyama bayi su zo su yi shugabanci din. To amma yanzu waɗanda suka fi wa'annan muni, kai har kafurai ma suna shugabantan al'umma, wanda ma baya addinin kwata-kwata. To wannan alama ce babba wanda ita ma ta riga ta bayyana. Haka nan cin amanan. Sahabbai suka ce da lokacin da mu zalla ne, idan za mu yi mu'amala da mutum ba ma tambaya ma yana da amana ko bai da shi, za ka yi mu'amala na kuɗi da shi. Yace ana tafiya tafiya sai da yanzu in za mu yi mu'amala da mutum sai mun bincika. Manzon sama ya ce wani lokaci zai zama kafin duniya ta tashi za a ɗauki amana har mutane su dinga cewa a lokaci a gari kaza akwai amintaccen mutum. Sai wani ma ya tuna ai an ce a gari kaza ma akwai amintaccen mutum, babu a garin su kenan. Sai ya ce ai a Kano akwai wani mutum mai amana, in ka bashi ba zai ci amanan ka ba. Wani ya ce a Lagos ma akwai wani mutum, an ce a Saudiya ma akwai. To al'amura sun lalace kenan. To a yanzu haka ita ma amanan gashi nan dai ta yi kaɗan, ko da a kowane gari da a samu, amma ai amintattun su ne waɗanda suke ‘yan kaɗan. Cin amana ya yi yawa, cin amana tsakanin maza da mata gashi nan kullum mata rikici ake akan adashe, kullum rikici ake akan bashi, wata bawa ta bashi ta cinye ta yi kaza. Cin amanan mazaje, fita ba tare da izininsu ba, shigo da wani ba tare da izininsu ba, abubuwa daban-daban na cin amana da sun riga sun bayyana. Ballantana ma cin amanan Ubangiji ta'ala na rashin riko da addini shi kan ya zama ruwan dare. Sannan manzala ta sama ce yana daga cikin alamomin tashar kiyaman jahilci. Jahilci yayi katutu yayi yawa ta yadda ilimi zai zama ɗan kaɗan. Kuma ba wai za a kamar yadda manzo sama yake cewa inna Allaha la yaqbalu al-ilma bi qabdi al-ulama walakin yaqbaduhu inna Allaha la yaqbalu al-ilma bi inna Allaha la yarfa'u la yantazi'u al-ilma an suduri an-nas walakin yaqbaduhu bi qabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Allah ba ya ƙwace ilimi daga zukatan wato su malamai. A ce yau wane malami ne amma ya zama jahili, wannan kan babu shi. To amma yana karɓan ilimi da karɓan malamai. Malamai da suke karantar da jama'a suke da ilimi, sai Allah ya dinga ɗaukan su suna mutuwa, sai a maye gurbin su, sai a maye gurbin su. To a haka ne ilimi sai lalace. Ko yanzu idan kuka lura malamai masu surutu sun fi yawa akan masu karantarwa. Mutum zai iya shahara ana ɗaukansa malami amma bai da ilimi, bai da ilimi, sai dai wasu dabaru ne kawai yake yi da wasu surutu da wasu abubuwa haka wanda sai a ɗauka cewa ilimi ne, ko masu sauraron ma sun san ba ilimi ba ne. To wannan abu zai bayyana, zai ci gaba da bayyana har a riƙe waɗanda ba malamai ba a matsayin malamai, su dinga ba da fatawa su ɓata kuma su ɓatar da al'umma. To jahilci zai yawa. Yanzu galibin 'ya'yanmu boko suke karanta ba addini ba. Galibi a kashi 100 kashi 90 'yan boko ne. Malami mai addini amma in ya tashi ‘ya'yansa kaf sai ya sa su a makarantun boko, sai a rasa wanda zai gaje shi in ya mutu, duk ‘yan boko ne. Kun ga alaman ilimi ke, in ya mutu gidan ya zama me? Ya zama ba gidan ilimi ba, shikenan ya rushe. Al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahlu yahdimu baital izz wal karam. Ilimi yana daga gidan da bai da ginshiki, ba malami sai malami ya taso a gidan, sai gidan ya zama gida ne na ɗaukaka. Ilimi, jahilci yana rusa gidan ilimi, sai a waye gari da gidan wane gidan ilimi ne, saboda ƴaƴansa ba su ɗauko hanyar da ya ɗauko ba. Kuma abun kamar wani ibtila'i haka za a gari ƴaƴan wane kaza ne, ƴaƴan wane, haka abun yake tafiya. To duk alamu ne na tashin alƙiyama.
Sannan daga cikin alamomin tashiyar kiyama, manzo sun ce akwai bayyanan fitintinu. Fitintinu. Fitina nan akwai fitina ta addini, wanda mutane za su zama ba su da addini, addini bai dame su ba, kuma an shiga wannan, kuma ƙaruwa zai dinga yi. Har manzo sun yana cewa yushiku an yakuna khairu malil muslimi ghanaman yatba'u bihi shafa aljibali wa mawaqi alqatari yafirru bi dinihi min alfitan. Zai kusanta nan gaba ya zama mafi alkhairin dukiyar mutum tumaki. Me yasa? Saboda zai dinga bin wato bishiyoyi, abin nan, duwatsu da inda ruwa yake taruwa, yana gudu da addininsa saboda fitina. Ma'ana in ka zauna cikin gari ba za ka iya yin addininka ba, dole sai ka fita bayan gari. To za a zo wannan zamani ne. Sannan akwai fitina na su kansu mutane, su kansu mutane shashin su ya fitini shashi. Yanzu za ka yi mu'amala da mutum sai ka zama mara addini, da ka mai addini ne. Za ka zauna wannan garin mai addini, in ka koma wani garin sai ka zama mara addini. Kai wasu ma matansu ne suke halakar da su, suke cire musu imani, su cire musu tsoron Allah, su zama 'yan duniya. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa. Yace ban bar wata fitina a bayana ba wanda tafi cutar da maza kamar mata. To da yawa a yanzu in ana son a halakar da mutum sai a haɗa shi da mace, ita ne za ta fitine shi, ita ne kai ko kashe mutum ake son a yi, ana iya haɗa shi da wata karuwa a yaudare shi, a sa masa guba a kashe shi, ko a kai shi wani waje. So da haka duk wannan yana faruwa. So wayannan abubuwan nan akwai fitintinu na kisan kai da na kidnapping da fashi da makami da na Boko Haram da waye, duk suna cikin fitintinu na ƙarshen zamani. A dinga kashe mutane babu dalili. Wanda ya kashe bai san don me aka kashe shi ba, wanda ya kisan ma bai san don me ya kisan ba, shi dai ya bugi mutum ya more kawai ya kashe shi. Wayannan fitintunun in wannan ya kwanta sai a samu wannan ya tashi, wannan na kwanciya sai a samu wannan ya tashi. To duk wannan fitintunu da ake a duniya da kuma a ƙasar mu nan Najeriya alama ne ta tashi alƙiyama. Kuma a yi ta ƙoƙari yadda za a lafar da abun, sai kuma abun ya zo ya kasa. In an toshe nan wannan ya buɗu, in an yo nan an yo nan. Ko a ware maƙudin kuɗi yadda za a siyo makamai a zo a ɗauki mataki, su shugabanni sai su cinye kuɗi. Wannan alama ne na cewa ya kamata mu shirya mu fara tattara kayanmu muna sawa a jaka, duniya ta kusa ta tashi, alkiyama ta kusan tashi. Huzaifa ya rawaito hadisi ya ce manzo Allah sassama yana cewa kafin alkiyama ta tashi za a daina sallah, a daina azumi, a daina zakka. Ku daina fitina mu mana masu yan social media, ka saita abun ka sai ka zauna. In bai saitu ba ka saita shi, in ya saitu kuma sai ka nitsu. Me nake faɗa ne? Huzaifatul Yamani ya ce manzo sun ya ce kafin ayi tashin alkiyama zai zamana za a daina sallah da azumi da zakka, komai ba abin da aka sani sai la ilaha illallah. Sai wani daga cikin wanda almajiransa ya ce to la ilaha illallah amfani me za ta musu? Sai shiru har sau uku, la ilaha amfani me za su musu? Yace tunjihim minan nar, za ta tseratar da su daga wuta. Alaman addinin gaba ɗaya zai zama ba a yin sa. To la ilaha illallah ma ya zo a hadisi, wani mutum a manta da la ilaha illallah har wani ya tashi ya ce kai ni kan fa na taso iyayena da kakannina na ji suna faɗan wata kalma kuma wallahi ba wanda zai hana ni in faɗe ta, ita ce la ilaha illallah. Sai can ma wani sai tashi ya ce lalle ni ma na tashi na ji iyayena da kakannina suna faɗan la ilaha illallah kuma zan faɗa ita, abin da ya rage kenan. Duk ba sallah ba wani abu, la ilaha illallah ma wani bai ji iyayensa suna faɗan ta ba, saboda addini ya riga ya tafi. Shi yasa manzo Allah sun ce la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas. Alkiyama ba za ta tashi ba sai akan waɗanda suke ashrarun mutane, sai akan mutanen da ba su da addini, akan su ne alkiyama za ta tashi. To ba ma fatan ma mu je wannan lokaci, saboda haka gara ta tashi ma kawai kafin aje can din, ko ai gara mu mutu kafin ta zo tashi. To wannan shi ma yana nan yana me, yana abin nan, yana nan yana zuwa. Dama ke fitowa tsirara tsirara, waɗanda za su dinga shiga wanda ba ta addini ba, ko dai ɗangalallun kaya, ko kuma kayan wato yare-yare ne ta yanda Gashi ta sa kayan amma ana ganin fatan jikinta daga ta waje. To wannan su ne manzo sama ya ba da labarin su, ya ce satakunu fi akhir ummati nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buqtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha fa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Yace a ƙarshen zamani za a yi mata kasiyatun kasiyatun ariyatun, sun sa tufafi amma kuma tsirara suke tafiya. Wato ga su dai alama akwai tufafin amma kuma babu, bai rufe jiki ba. Yace zaka gansu suna karkatar da gabbansu, suna karkatar da hankalin wasu. Wato su masu karkata daga barin daidai kuma suna jan hankalin wasu ma su ɓadda su, suna rawan kai, suna yinga kamar tozon raƙumi in suna tafiya, kansu haka yake rawa. Yace wa'annan ba za su shiga aljanna ba, ba za su ji ƙanshin aljanna ba, domin aljanna in ya rage tafiyan shekara 70 ma mutum zai ji ƙanshin ta, to ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba. To irin wa'annan kasiyatun ariyatun sun riga sun bayyana fa. Idan a garin ku babu sosai, to in kin ji wani garin za ki ga kaf matan aka su. Akwai garin da ba zai wuya ka ga mai hijabi ma, sai kai sati ma a garin baka ga mai hijabi ba. Kasiyatun ariyatun ne suke yawo. To saboda haka wayannan tafiya tsirara tsirara, wannan mace ba a yadda ta sa kaya haka kawai ma ta fita ba ta ɗora hijabi ba, saboda hijabin zai rufe mata wannan adon, zai rufe gaban jikinta da sauransu. Allah ta'ala ne ba da wannan umarni, ya ce ya nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adana an yu'rafna fala yuzain. Ya kai manzo sama, ka ga matanka da ƴaƴanka da matan mu'mine su sanya hijabi, jilbab daga sama har ƙasa. Kamar yadda Ibn Hazm ya ce al-jilbabu fi lugati al-arab allati khatabana biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma gadda jami'al jismi la ba'dahu. Wato abin da ake cewa jilbab a harshen Larabci wanda manzo sama yake magana da mutane da shi shine abin da ya rufe dukkan jiki, amma ba wani ɓangare na jiki ba. To abin da ake buƙatar mace kenan idan za ta fita, ta sa hijabi mai kauri ta rufe jikinta. To amma wasu har yanzu ba su zo wajen ba, har yanzu cikin fitsara ake. Balle tana wayanda ba musulmi ba, su kan dama kawai ba su da wannan dokan ma, suna tafiya tsirara tsirara a abin nan a hanya. To shi ma wannan alama ne. Shi yasa saboda mata hankalinsu yana da rauni, addininsu yana da rauni, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i da Mi'raji, sai ya ce ya duba ya ga mafi yawan ƴan wuta mata ne, mafi yawan ƴan wuta mata ne. Shi yasa sai ya ce wa matan da aka yi sallan Idi, ya bar inda yake je ɓangaren mata, ya ce ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna, ku yi sadaka, na ga mafi yawancin ku ƴan wuta ne. Wata mata ta tayi ta ce me yasa? Manzo sama ya faɗi labari cewa suna yawaita buturcewa miji, ba sa gode wa mazajensu, kuma suna yawaita tsinuwa, wannan shine zai kai su wutar jahannama. To wannan misali ne manzo Allah sama ya kawo, amma barnan da mata suke ya akwai wanda ya wuce wannan, suna barna mai yawa. To shi yasa suka zama su ne mafi yawan ƴan wuta, sun fi maza shiga wuta. To idan muka ji wannan sai hankalinmu ya tashi, sai ki iya ƙoƙarin ki ke ki zama cikin ƴan kaɗan ɗin waɗanda ba za su shiga wuta ba. Shi yasa manzo Allah da ya ce ku yi sadaka, ai har awarwaron su na zinare da gulagwalan su da abun hannu da abun wuya da ɗan kunne na zinare suka dinga jefawa akan mayafin Bilal fi sabilillah, suna ta bayarwa kawai domin me? Domin su fanshi kansu daga wutar jahannama. Saboda sadaka tana hana shiga wuta, sadaka tana hana shiga wuta. Abdurrahman bin Auf an ruwaito a hadisi wanda isnadin sa yana da rauni. Wata ran a garin Madina ana zaune sai aka ji wani diri diri. Sai Aisha ta tambaya me wannan aka ce fataken Abdurrahman bai malam ya kure ka aje wayanka nan, bara mu daidaita da ku ba, ba ku sani ba. Eh, sababbin abin nan ne. Na fi son mutum ya yi shiru ya nutsu. Yanzu kana nan kana magana da wannan, kana danna wayanka, kana ɗauke mini hankali. In ka saita abun ka, in ba abun da kuke sai ku dawo baya. Akwai wanda na ce dawo baya daga nan saboda kar ya ɗauke. Kun fahimta? Hankali ba rabuwa. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. A ce kana jin karatu kuma kana danna wayanka ko kana magana da ɗan uwanka, bai zai yi ba. Na fatan kun fahimce ni. Ta ni ba na barin ta kwana. Me nake faɗa? Kuna ta tsinka min zaren abin nan ɗin nan. Abdurrahman bin Auf Sai Aisha ta tambaya ta ce, wannan dirin da nake ji na menene? Sai aka ce ai fatakan Abdurrahman bin Auf ne suka dawo daga Sham. Kun san fatake? Su ne raƙuma da kaya, karabka kenan. Raƙuma da kayayyakinsu na kasuwanci su ne suka dawo daga Sham. Dama in an lokacin fatauci ana ta jiran kayayyaki ne, kayan abinci da kayan sawa da duk abubuwa da ake buƙata. To idan wasu fatake suka dawo sai a fito yu a zo kasuwan a sauke kayan ana ta siya, da mai siye wanda zai amfani da shi da wanda zai sara ya kasa ya sayar. Sai aka ce ai wa'annan duk dirin nan da kike ji raƙuma ne da bayi da kayayyaki na Abdurrahman bin Auf, saboda yana daga cikin masu kuɗin sahabbai, masu kuɗi ne. Saboda haka ya taimaka addini fiye da kowa da kuɗinsa, saboda ya kasance ya fi kowa kuɗi. Sai Aisha ta ce to na ji ko manzala sa yana cewa Abdurrahman bin Auf da rarrafe zai shiga aljanna. Kun sai yana daga cikin mutum 10 da aka yi wa albishir da aljanna. Sai aka je aka ga Abdurrahman bin Auf, aka ce masa ga abin da Aisha ta faɗa fa, manzala sa sama ya ce da rarrafe zaka shiga aljanna. Sai ya ce to duk waɗannan kayayyakin gaba ɗayansu na kasuwanci da raƙuma da bayin duk na ba da su fi sabilillah. Ina so ya shiga da kafansa kenan ya tattaka. Idan aka ce mata ku yi sadaka, sai suka dinga fidda gulagulen su, shi fi komai tsada ko abin da mace ta mallaka, suka dinga jefa domin kar su shiga wuta, kar su shiga wuta. To akwai abubuwan da abin da ake buƙata shine ki bar wasu abubuwa na saƙon Allah, sannan ki ibada tsakaninki da Allah daidai gwargwado yadda zaki iya, kuma zaki samu tsira da wannan. Amma in kina sabawa Allah ta'ala kina ibada, to sabon Allah zai cinye ibadan, don za a gwada ayyukan ne, shi zunubi kuma nauyi ne da shi, sai je rinjayi ladan. To daga nan mutum sai ya tafi wutar jahannama. To in kana da yanda za ka yi ka kuɓutar da kanka baka shiga wuta ba, to kai iya ƙoƙarin ka kar ka shiga. Hanyoyin kuma suna da yawa. To da ka Abdurrahman bin Auf yayi haka saboda da dukiya za ka iya sayan aljanna. Da dukiyanka in dai kana bayarwa fi sabilillahi, to kaman kana sayan aljanna ne, kaman kana kuɓutar da kanka daga wutar jahannama ne. Wutaran yayi azumi, sai aka masa abun buɗe baki kala kala. Da ya kalli abincin nan ya kalla, ya zo buɗe baki ya ce, sai kama kuka. Aka ce me yasa kake kuka? Ce an kashe Hamza a yaƙin Uhud ya fi ni alkhairi, an kashe Mus'ab bin Umair a yaƙin Uhud ya fi ni alkhairi, amma a dukiyansa ba a samu abin da zai masa likafani ba. Gyauto ne guda ɗaya zani, in an rufe kansa ƙafafuwansa su bayyana, in an rufe ƙafafuwansa kansa ba abin da za a rufe da shi. Ƙarshe manzalarsa sama ya ce a rufe kansa wurin ƙafafuwansa a sa ganye, sai aka sa ganye a wajen ƙafafuwa. Ya ce amma ni a zo a kewaye ni da wannan abincin, ya ce wallahi ina tsoron kar ya zama ladana na lahira ne aka turo min shi nan duniya na cinye. Sai ya tashi ya tafi abin nan buɗe bakin da bai yi ba kenan. To wannan shine tsoron Allah. Ya halatta ya ci, amma tsoron Allah ya zo masa da wani tunani, sai ya ga gara ya sadaka ma da abin da yake da shi. To mata suna da irin wannan raunin, wanda abu kaɗan yana iya ruɗansu na sabon Allah su je su saba wa Allah subhanahu wataala. Abu kaɗan yana iya musu tasiri ya kau da su daga hanya. Amma idan kuna sauraron wa'azi na tsoron Allah, tunatarwa akan lahira da abin da ke gabanmu, to ko shakka babu zai goge tsatsan zuciya. Manzala sama ya ce innal quluba tasda'u kama yasda'u al-hadid. Qalu wa ma jala'uha ya rasulullah? Qala tilawatul qur'an wa ziyaratul qubur. Yace zuciya tana tsatsa kamar yadda ƙarfe yake tsatsa. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, yaya ake goge tsatsan zuciya? Karfe dai a wuta ake sa shi a ita dukansa. Sai manzo sama ya ce a dinga karatun alqur'ani. Karatun alqur'ani yana goge tsatsan zuciya, musamman idan mutum ya san fassaransa, domin kissoshi ne da maganan aljanna da maganan wuta da umarni da hani. In mutum bai sani ba sai je inda ake fassara, ya je inda ake wa'azi, imaninsa zai dinga karuwa. Sahabbai za su ce ijlis sa'atan nazdad imanin, zauna awa ɗaya mu ƙara imani. Duk wanda yake zuwa wurin wa'azi, in dai wa'azin ake yi fa, ba hira ake da ba da dariya ba, insha Allah imaninsa zai ƙaru kafin ya bar wajen. So da haka sabon manzon Allah suka ce ya Rasulullah, in mun zauna a wurinka kana mana wa'azi, za mu ji duniyan nan gaba ɗaya ta fita a ranmu, za mu ji ba ma son duniya kwata-kwata, amma in mun koma gida kuma sai mu dinga wasa da matanmu da yaranmu. Manzo Allah ya ce da za ku dawwama kamar yadda kuke a wurina, Lokacin da kuke gabana a ce haka imanin ku ya kasance, la safahatkumul mala'ika, da mala'iku za su dinga hannu da ku akan hanya, assalamu alaikum, mala'ika yana karrama kai na hannu da kai. Sai ta lakin shay'an fa shay'an, a hankali a hankali imani zai dinga karuwa. To wannan kaman bayi ne, idan ba kwa zuwa inda ake wa'azi, to ba kwa samun bayi na shuka da kuke da shi na imani ko na tsoron Allah, ba zai dinga haɓaka ba. Amma idan ana zuwa inda ake wa'azi ake tunatar da ku lahira, to kuma wannan imanin yana ƙaruwa, tsoron Allah yana ƙaruwa. Kamar yadda wani yake cewa hayatul qalbi ilmun faktanimhu wa mautul qalbi jahlun fashtanimhu. Rayuwa ta zuciya shine ilimi, a dinga baka ilimi, to ka ribanci wannan ilimi. Mutuwan zuciya shine jahilci, ka nisance shi shi kuma. Saboda haka idan shi yasa manzo sun ambaci wuraren karatu da dausayin aljanna, wa idza marartum bi riyadil jannati farta'u, qalu wa ma riyadul janna, qala hilaqu dhikr. Idan kuka wuce dausayi na aljanna, ku tsaya ku yi kiwo. Sai sahabbai suka ce me dausayin aljanna? Yace inda ake zama ana karatu, shine majalisu dhikr, inda zaka ƙara imani, a karanta maka ayoyin alqur'ani, imanin ka ya ƙaru, ka zama mumini na haƙiƙa wanda Allah ta'ala ya siffanta su a cikin suratul Anfal. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'minai nagari su ne wanda in an ambaci Allah zukatansu yake tsorita, in an karanta musu alqur'ani sai ya dinga ƙara musu imani, imanin su yana ƙaruwa. To idan imanin ki kullun ƙaruwa yake yi, to wallahi kin yi sa'a, ko baki mutu ba kina cikin farin ciki domin kin san kina ƙara gina lahiran ki. Idan imanin ki kuma raguwa yake yi, to wannan matsala ne, mutuwar ki tafi rayuwanki. Gara mutum ya mutu tun imanin bai ƙare ba akan ya ci gaba da rayuwa. To kullum ya kamata ana binciken imani, imani na ƙaruwa yake yi ko raguwa yake yi. Idan raguwa yake yi, na tuba zuwa ga Allah ta'ala, na ƙara ƙaimi, na zage dantse wajen bautan Allah. Idan imanin ƙaruwa yake yi, nan kuma in dage domin in ƙara haɓaka shi. Yaqulu al-mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi aula mastafada. Mutum zai ce dukiya na, jari na, riban da na ciyo, to ya dinga binciken tsoron Allahnsa ƙaruwa yake ko ba ƙaruwa yake ba, yafi masa wannan, shine a gaba da shi. To duka wayannan alamun da na kawo misalan su ƙananan alamu ne wanda suna da yawa. Akwai irin taqarubuz zaman, wanda zamani yake kusanta, sati ya zama kaman kwana ɗaya, kwana ɗaya kaman ma awa ɗaya, shekara ta zama kaman wata. Yanzu in an ce ran kaza za a yi abu, kafin mutum ya ankara sai ya ga wannan lokacin ya yi. Saboda haka yanzu gari ya waye, yanzu dare ya yi, yanzu kuma kullum kwanakin mutum raguwa yake yi. Kullum kwanakin ne aka kwashewa albarka. Abin da za ka yi shi a kwana ɗaya sai ka yi sati kafin ka gama shi, saboda gaggawa saurin kwanakin da tafiyansu. To shi ko saurin kwanakin da tafiyan ajalinka ne yake kusantowa. Inna la nafrahu bil ayyami naqta'uha wa kullu yawmin madana qasun min al-umur. Muna farin ciki da kwanaki da muke wuce su, amma kowane rana ɗaya idan ya wuce fa tauyewa ne daga rayuwar mutum. Rayuwarka ne take raguwa, take raguwa a haka a haka har mutum ya je ya gangara ya tafi kabari. Daqqatu qalbi mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Bugawan da zuciyar mutum take tana gaya maka cewa rayuwar nan mintoci ne da seconds. Saboda ai shi ma bugawan zuciyar naka yana da adadi. In adadin ya ƙare sai ta tsaya cat, sai mutum ya tafi lahira. Pat pat pat, in ka sa hannunka a ƙirji zaka dinga ji. To wannan pat pat ko bacci kake yana yi. Kuma akwai iya adadinsa, in adadin ya cika kawai tafiya mutum yake. Kowane ɗaya ya ƙaru kana kusantan kabari, kowane ɗaya ya ƙaru kana kusantan kabari. A haka haka numfashin mutum yana da adadi. To idan kwanakin nan suna yawan tafiya, to shikenan mutum yana ƙara kusantan kabari ne. To me ya kamata yi? Shiri, lokaci yayi, a shirya a ji tsoron Allah. To bayan wayannan ƙananan alamu na tashi alƙiyama akwai manya kuma, wanda sun kai guda 10 ko 11, wanda manzo Allah sallama kamar yadda ya zo hadisin abun nan Huzaifa bin Usaid al-Ghifari, hadisin Bukhari, manzo Allah sama yake abin nan hadisin Muslim, manzo Allah sallama ya zo ya same su suna dan tattaunawa. Su sahabbai da suke yi, in an zo sai a dinga tattaunawa kan lahira, kan lahira don a ƙara imani, ba irin hirar mu surutu da waye-waye marar amfani ba. Sai manzo sama sai ya ce, ah, akan me kuke tattaunawa? Sai suka ce muna tattaunawa ne akan lahira, akan tashin alkiyama, ko ta kusa ko kuma da ɗan saura, shine muke ta tattaunawa.
Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce innaha lan taquma hatta taraw ashra ayat. Ba za ku duniya ba za ta tashi ba sai kun ga alamomi guda 10, su ne manya-manya. Su wayannan manya-manyan ko ɗaya ba wanda ya bayyana, duk da akwai saɓani. Wasu na cewa hayaƙi ya bayyana, wasu na cewa dujjal ya bayyana, amma dai an fi rinjayar da ko ɗaya bai bayyana ba. Dalili shine manzo su ma ya ce idan ɗaya ya fara bayyana sauran za su biyo baya kamar an tsinka tsakiya, kamar a tsinka carbi, ba 'ya'yan kawai sai su zubo ba, to haka za su dinga jerantuwa. Akwai addukhan, shine hayaki. Hayaki yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha azabun alim. Wannan hayakin wasu sun fassara shi da wani abu da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine manzon Allah ya addu'a, Allah ya ɗora mutanen Makka fari. Aka yi fari, aka yi yunwa. In kana cikin tafiya sai ka dinga ganin hayaki kawai a gari. Kun san mutum yana jin yunwa sai ya dinga ganin wani hayaki hayaki haka. Yana ganin mutane suna rabuwa masa biyu da sauransu. To sai duniyar ta canja musu, sai suka dinga ganin kaman hayaki. Wasu suka ce to ai shine kuran da ake nufi, wato hayakin da ake nufi. Wasu suka ce a ba shi ba ne. Don ya zo a hadisi wannan hayakin yamla'u ma bainal mashriqi wal maghribi wa yankusu 40 yawman wa layla. Zai cika, zai kai abin nan, zai cika tsakanin gabar da yamma wannan hayaki, ma'ana zai turnike duniya gaba ɗayansa. Sannan zai zauna kwana 40 ana cikin wannan hayaki, kwana 40 babu yankewa. Amma wannan hayakin a dangane da mumini zai zama mura ne, kamar mura ne za ta kama shi da sababin hayakin. Shi kuma wanda yake kafuri zai zama mai maye, bai ma san me yake ba a kwana 40 ɗin gaba ɗayansa. Suka ce to wannan shine hayakin da ake nufi. To shi ma dai so. Sannan daga ciki akwai dabba, wata dabba da za ta bayyana, ana ce mata jassasa. Wannan dabban za ta zo tana wa'azi ne, tana magana, tukallimu nasa anna nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Idan lokacin alkiyama ya zo tashi, Allah ta'ala ce za mu fitar da dabba ta zo tana yi mutane magana. Mutane ba sa imani da ayoyin Allah, ba sa yaƙini da Allah, sun ki su yi imani. Sai ka wuce dabban sai ka ga tana magana, sai ta dinga yin magana. Wasu suka ce kai za ta ce ma kai ɗan wuta ne, wane kai ɗan aljanna ne. Kana haɗuwa da ita a ɗan kwana, ita ce maka ɗan wuta ne kai, ko ce maka ɗan aljanna ne. Saboda haka wannan mumini ne, wannan kafiri ne, duk za ta dinga magana tana faɗa. To shi ma alama ne na me? Na tashin alkiyama. Sannan akwai dujjal, sharru ghaibin yuntazar, shine mafi sharrin wanda baya nan da ake jira. Shi kuma dujjal fitina ce. Manzo sun ce babu wani annabi face ya tsoratar da mutanensa daga dujjal, shi kuma zai kwashe maka imani ne in ba sa akai ba. Yace saboda haka ku kiyayi dujjal. Dujjal mai ido ɗaya ne, Allahn ku ba mai ido ɗaya ba ne, Ubangiji ta'ala ba mai ido ɗaya ba ne, amma dujjal zai zo da ido ɗaya. Za a rubuta kafin fa'un ra'un kafirun a goshinsa, kuma in ya zo zai ce muku shi Allah ne, zai ce shine Ubangijinku. Kina yin imani da shi shikenan kin fita daga musulunci. In kin ce baki yadda ba, Allah ba mai ido ɗaya ba ne kaza kaza, mutum to sai tsira da imaninsa. To amma ana ga wannan bai zai yi ba sai ka san Allah. Idan ka san waye Ubangiji ta'ala, to dujjal in ya bai kuma kana da tsoron Allah, dujjal in ya bayyana za a gane shi. Domin zai zo da wasu abubuwa wanda istidraji ne, ba mu'jiza ba ne. Zai ce sama kai ba kai da shi Allah ba ne, sai ka ce eh, sai ce to sama ki ruwa, sai kawai a kama ruwan sama. Zai ce wane mutu, ka mutu, sai ya mutu, sai ya ce tashi, sai ya tashe shi. Zai ce wani kakanka kake son a tayar maka shi don ka yadda cewa shi Allah ne, in ka faɗa sai ta da kakan, sai ka gan shi yadda ka san shi, kun yi magana da shi. To wannan in ba mai imani ba akwai wanda zai kuɓuta. To shi yasa aka ce in ka ji labarin dujjal ka gudu. Man sami'a bid dajjali falyan'a anhu, fa wallahi inna ar-rajula la ya'tihi wa yasabu annahu mu'minun fayattabi'uhu mimma yuqi alayhi min ash-shubuhat. Duk wanda ya ji labarin dujjal to ya gudu kawai. Don za ka yi tamanin za ka iya bugawa da shi, sai ka zo sai ya jefa maka shakka, sai ka bi shi ka zama mabiyinsa, ya cinye maka imani. To in kika ji labarin ya zo Jalingo, ki haura Gembu can saman dutsen nan, sai ki gangara Kamaru ta can, saboda kar ma ku haɗu. Don in kuka haɗu to akwai matsala. Ko mutum yana da dama ya tafi Makka, bai zai shiga Makka ba, bai zai shiga Madina ba, bai zai shiga Kudus ba, wato Baitul Maqdis ba. Sai mutum ya tafi can, akwai mala'iku masu gadi wanda za su dinga wato ainihin koransa. Amma duk da haka akwai masu imani wanda za su gagare shi.
Yana da wani ruwa, yana da wuta, in baka imani da shi ba sai ya ce ka je ka shiga wutan nan, dole ka je ka shiga. Manzo sama ya ce ka shiga wutan za ka samu ruwa ne ba wuta ba ne, amma idan mutum zai gan shi wuta ne. Tun ba mai imani ba ne sai imani da shi don kar ya je ya shiga wuta. Wani ya zo, wani matashi mai imani, suka za su buga da dujjal, kamar yadda manzo sama ya ba da labari cewa shi bai yadda ba, ya ce wallahi ban yadda kai Allah ba ne, baka yadda ba, eh to wa kake son, me kake nufi? Ni ina kashewa, ina rayawa, ina ruwan sama, ina kaza. Ce eh kai ba Allah ba ne, kai dujjal ne. Sai ce to shikenan, bari nuna maka alama, bari in kashe ka in raya ka. Sai kashe wannan matashin. Idan ya kashe shi kuma sai ya ce tashi, shikenan sai ya sake tashi a raye. Ya ka yadda? Sai ce wallahi yanzu ne ma na ƙara tabbatar da cewa kai dujjal ne. Manzala su ma ya ba mu labari. To akwai masu irin wannan imani. To amma fa kai baka sani ba, ke baki sani ba, imani ki irin wannan ne ko ba irin wannan ba? Gara mutum kawai ya gudu ko? Gara mutum ya gudu kawai, su yi hannun riga da shi, su yi saɓani, ya fi masa alheri. Sannan bayan nan akwai tulu'u shamsi min maghribiha, wato fitowar rana daga inda za ta faɗo, daga inda take faɗuwa. Wato ranar nan idan ta zo faɗuwa tana neman izini ne, sai a ce to ta koma ta dawo inda take fitowa. To a wannan ranan ba za a ce ta koma, sai a ce ta bullo daga yamma inda take faɗuwa. To wannan kan yana bayyana fa mutane sun san me kawai alkiyama za ta tashi. Don wanda ma bai san alamun ba ya tabbata yanzu ko rana aka kama ai akwai tashi hankali a ciki. Ballantana a ce ranan nan yau ta faɗi sai kuma ta sake bullowa ta yamma, ba dare fa kenan, an sake juyo da yinin kenan shi ma. Saboda haka babu maganar dare. To a lokacin fa wannan alaman kan babu shakka a cikinta. Duk wani wanda bai imani ba zai ce zai yi imani a wannan ranan, amma ba za a karɓi imaninsa ba. Wanda da yake sharholiyansa, take sharholiyanta, tana ta shirme a rayuwanta ba addini, a rannan za ta tuba ko ya tuba, Allah ta'ala bai zai karɓa ba. Don yau la yanfa'u nafsan imanuha ne lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Wannan ranan rana ce wanda imanin mutum bai zai amfane shi ba, ko kuma wasu ayyuka alkhairi da zai yi, an riga kawai an rufe ƙofar gaba ɗayanta, ba tuba. Manzo sama yana cewa inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓan tuban ba matuƙar bai zo mutuwa ba. Wannan ƙofa ta farko da ake kulle mutum. Na biyu kuma matuƙar rana bata zo tana fitowa ta yamma ba. Yace inna Allaha yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahari wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layli hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Allah ta'ala yana shimfiɗa hannayensa da daddare da wanda ya laifi da rana ya tuba. Ya shimfiɗa hannayensa da rana saboda wanda ya laifi da daddare ya tuba, ya karɓi tubansa har sai rana ta fito ta yamma. Idan ta fito ta yamma to ba za a karɓi tuban mutum ba, ko ya tuba ko ya imani, ba za a karɓi imaninsa ba, zai dawwama a wuta. To kun ga ya kamata mutum ya yi sauri, ya yi sauri. Shi yasa ya zo a hadisi mutum ya badiru bil amali sittun, ku yi gaggawa wajen ayyuka alkhairi kafin abubuwa guda shida su bayyana. Shine hayaki, shine wannan dabban, shine ainihin dujjal, shine fitowar rana ta yamma, shine saukawan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa zai sauka, yana daga cikin alamomi, zai zo a ƙarshen zamani lokacin da duniya za ta tashi, kamar yadda ya zo a hadisi yushiku an yanzula alaikum Ibnu Maryama adalun hakam. Wato Annabi Isa ɗan Maryam ya kusa ya sauka muku yana adali kuma mai yin hukunci. Zai dawo, don Annabi Isa ba ya rasu ba ne, jahilan Nasara, jahilan Kiristoci su suka ɗauka Annabi Isa ya rasu, wai Yahudawa sun kashe shi. Ba su kashe shi ba, sun yi ƙoƙarin su kashe shi, amma ba su samu dama ba, sai suka kashe wani mutum daban, sun ɗauka Annabi Isa ne, suka zo suka tsire shi. To shine Yahudu sai Nasara suke sa cross, wai kamar yadda aka tsire Annabi Isa. Allah ta ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kasance shi, ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, an kamanta musu wani ne suka ɗauka Annabi Isa ne, sai suka kashe shi. Allah ta'ala ya ɗaga shi zuwa sama. To saman nan da ya ɗaga shi zai dawo. Idan ya dawo kuma zai yi hukunci da shari'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babban alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Zai yi kira zuwa ga addinin Allah. Sannan kuma shine zai kashe dujjal. A zamaninsa ne dujjal zai bayyana. Za su je su haɗu a Babu Ludda can wajen Dimashka a Syria. Sai su je su haɗu a wajen kawai abin da Annabi Isa sai ya kashe shi. Shi sai tasa ta ƙare. To daga baya kuma sauran alamu sai su ci gaba da bayyana. Akwai Yajuju wa Majuju. Yajuju wa Majuju su kuma ‘yan adam ne, ‘ya'yan Annabi Adam ne, ‘yan adam ne irin.
Amma Allah ya musu wata halitta ne daban ta ban tsoro da kuma fitina. Wato fitinannu ne. Suna nan a yanzu haka zuriyansu. Lokacin da Zulƙarnaini yake yawo, wani mai mulki ne aka wanda ya zagaye duniya gabar da yamma ta Allah ya ba da labarin a cikin Alƙur'ani, wanda wasu suna cewa annabi ne, amma zance na gaskiya ba annabi ba ne. Wa Zulƙarnaini lam yu'raf nabiyyan kaza Luqman wa azra al-jidali. Shi da Luqman ba annabawa ba ne, amma ya ja samu wasu mutane wanda Yajuju da Majuju suke cutar da su, suna ta cutar da su. To da suka fahimci jarumi ne, yana da mayaka, yaƙi yake yi, ci wannan garin ya je ci wannan garin da yaƙi, da shi da rundunansa. Sai suka ce mu Zulƙarnaini ka taimake mu mana da Allah, ka sanya mana katanga tsakaninmu da Yajuju da Majuju, suna cutar da mu. Sai ce to ba da ku, za mu biya ka kuma za mu baka kuɗi saboda sadauki ne. Sai ce ni bana buƙatan komai, ku kawo mini dalma kawai, a je a nemo dalma. Shine ya zo ya musu katangan ƙarfi. To wannan katangan ƙarfin fa shine ya hana su zo Jalingo, ya hana su zo Yola. Da duk sun zo sun afka ko ina yanzu da suna fitinan mutane suna kashe su. To sai aka musu katangan ƙarfe. To tunda aka yi katangan ƙarfen nan suke neman su rusa katangan ko su kurma ta su fuda ta su shigo cikin jama'a, amma Allah ta'ala bai ba su dama ba. Sai sun yi aiki sun yi, sai dare ya musu, sai su ce to gobe za mu zo mu ƙarisa. In sun dawo gobe sai su samu katangar ta koma kamar da. Tun a wancan lokacin har yanzu haka suke. To amma sun kula ɗan kaɗan. Wata ran manzo sama ya fito cikin sabon sai ce wailu lil arabi min sharrin qad iqtara futiha al yawma min radmi ajuj wa majuj. Yace tab, Laraba sun shiga uku. Yana nufin mutane sun shiga uku don lokacin Larabawa ne a gabansa. Yace an dan buɗe dan kaɗan daga katangan Yajuj wa Majuj, sun dan burma amma inda ba za su iya fitowa ba. To lokacin da ba za su iya fita su shiga cikin jama'a ba, lokacin da wa'adin yayi, shigowansu yayi, to don sun zo sun sassaƙe, sun sassaƙe, dare ya musu sai su ce gobe insha Allah za mu ƙarisa. Daɗin ba su ce insha Allah ba ne, tunda ba su faɗa ba shikenan sai su za su samu a yanda yake. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Sai sa mutum in zai abu gobe ko an jima ya ce insha Allah. To ran da suka ce insha Allah nan washe gari sai su samu a yanda yake, sai su ƙarisa. Suna ƙarisa ko za su shigo su dinga yaƙan mutane, suna fitinan mutane. Har sai Allah ta'ala ya aiko musu da wasu tsutsotsi daga sama ko tsuntsaye su zo su halaka su gaba ɗayansu, su zama ainihin gawawwaki. To wannan fitina ita ma tana zuwa, tana bayyana alama ne na me? Na tashin alkiyama. Sannan bayan nan akwai wato kisfewan ƙasa guda uku. Manzo Allah sama ya ce wa thalathatu khusufin, khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghribi wa khasfun bi jaziratil arab. Akwai kusufi guda biyar, guda uku. Wato shine ƙasa ta girgiza sai ta nitse da wanda suke ƙasa. Sai a shafe irin yadda aka yi wa mutanen Annabi Lutu, sai dai su cicciko su aka yi sama aka kifa ta. To ba kifewa ba wannan, haka kawai sai in an girgiza kawai sai a burme gaba ɗaya, sai ka zo ka ga fili kawai ba mutum ba gida. Za a yi ɗaya a yammacin duniya, ba mu san wani gari ba ne. Za a yi ɗaya a gabacin duniya can gabar, za a yi ɗaya kuma a tsibirin Larabawa. Wannan shi ma yana faruwa, shikenan alama alkiyama ta kusan tashi. To sannan bayan wayannan abubuwa guda uku, sai na ƙarshen shine na 10, shine wa akhiru zalika narun tatrudu an-nasa min al-adani ila al-ma'shar, ko min al-yamani ila al-ma'shar, ko min qari adnin ila al-ma'shar. Na ƙarshen wuta ce wanda za ta fito daga Yaman, sunan ƙasa ne, ko ka ce Adan wani gari ne a Yaman, har yanzu sunan garin kenan. To za ta fito daga wannan wajen wuta ta dinga koran mutane, tana koran su har zuwa ga inda za a yi tashin alkiyama. Har wurin farfajiyar alkiyama wanda ya zo a hadisi a Sham za a yi. To wannan wutan da zaran ta bayyana kuma ba wani abu da ya rage sai dai alkiyama ta tashi. Za ta dinga koran mutane, na kabari ma zai tashi, ana tafiya, za ta kwana inda suka kwana, za ta yi kailula inda suka yi kailula, ma'ana duk inda dare maka ma tana wuri, inda ma yamma ko rana ta maka tana wuri. Ana ta koran mutane a zuwa haɗa su a farfajiyar alkiyama domin hisabi. To daga lokacin kuma duniyan nan za ta wargaje gaba ɗayanta, za a girgiza duniyan, a haɗa duwatsu da ƙasa a gura, a yi busa na tashin alkiyama, komi na duniyan nan ya ƙare ta tashi gaba ɗayanta, yanzu ba abin da ya rage sai al'amuran lahira. Lahira kuma hisabi ne, tantance ayyuka mai kyau da marar kyau, sannan auna ayyukan ne a mizani, Wanne ya rinjaya, mai kyau ya rinjaya ko mara kyau? Sannan har ƙetare siraɗi ne, sannan tafiya ne izuwa ga wuta ko izuwa ga aljanna. Sai dai mutum bai sani ba wutan zai tafi ko aljannan zai tafi. Amma dai in ka gyara imaninka da halayenka, ka ji tsoron Allah, kana tamanin tafiya aljanna. In ko baka gyara ba, kai ma ka san makomarka. So da haka mutum zai sa ransa a wa'annan abubuwan. Labaran tashin alƙiyama suna da yawa. Mutum duk abun da aka faɗa na tashin alƙiyama da fitintunu da alamu da waye, mutum zai sa su a ransa a yanzu domin ya gyara imaninsa da halayensa. Domin kada mutum ya yi sakaci, idan ya mutu zai gane kuskurensa kuma bai zai masa amfani. Shi yasa Abdullahi bin Mubarak yake cewa: wa tarati suhu fil aidi munasharatan fiha as-sara'iru wal akhbaru tuttala'u, wa kayfa sahwuka wal anba'u waqi'atun amma qalilin fala tadri bima taqa'u, afil jinani wa fawzin lan qida'a lahu amil jahim wa la tuqi wa la tad'u, qala al buka'u wa lan yurhan tadarru'uhum fiha wa la riqqatun tughni wa la jaza'u, liyanfa'i al-ilmu qabla al-maut alimahu, qasala qaumun biha ruju'a fama raja'u. Takaddun mutum da su tashi na ayyukansa a miƙa masa, ya ce to ya zaka rafkana baka san me zaka gani a cikin takaddun ba, kuma zaka karanta da kanka, sannan baka san makomarka wuta ne ko aljanna ba. Aljanna ne wanda ni'ima ce wanda ba ta yankewa, ko wutar jahannama wanda azaba ce mai tsanani, wasu sun yi ihu a ciki ba a ji tausayin su ba, wasu sun nemi su dawo duniya su yi imani su ji tsoron Allah don kar su koma wuta, ba a bari sun dawo ba, in ka shiga ka shiga kenan. Yace to duk wanda yake da hankali, ilimin sa ya masa amfani a yanzu kafin wata rana da zai nemi a dawo da shi duniya kuma ba za a dawo da shi ba. To wannan abubuwan su yi mana amfani jin su, ba labarai ba ne Allah yake bayarwa da manzala sa sama haka kawai ya wuce ba, don ya zama wa'azi da izina. Duk abin da ake gaya maka na addini, to tsoron Allah ne zai sa ka yi shi, imani ne zai sa ka yi shi. Idan ba haɓaka miki imaninki ba, ba haɓaka miki tsoron Allahnki ba, to duk abin da ba za ki yin addinin ba, saboda yana tafiya ne da imani da tsoron Allah. To wannan abubuwan yana jiran mu, mu ji tsoron Allah, mu gyara halayen mu, kada ƙyalƙyali na rayuwa na duniya ya ruɗe mu, wallahi babu inda za mu je. Mu yi addini tsakaninmu da Allah.